Wallahi tallahi, wai saboda kin Qur'ani. Fi amwalihim, cikin dukiyar mu'minai, haqqun, akwai wani yanki shine haqqun lisa'il, wanda ya zo ce don Allah a taimake ni, cikin daren nan zai je Birnin Gwari, sai ku yanka ku bashi. Kaji lissa'ili wal maharumi, ina zaune bisa shiru bai ci kala. Kai da ka ga idon ka san yunwa ta cinye shi ne, da hankali ka ce ke mai nono da ma masa na 300, ki sa masa suga, a masa kaza a bashi. In za ka wuce ce ga 500. Allah ya saka da alheri. Ya sunan ka? Ce Muhammadu. A duk musulmin duniya Muhammadu ne, Muhammadu. Sai ka wuce abin. To gobe da ya ganka daga can zai gaina haka, bawan Allah nan kamar zai biyo ta nan kuma. Wal mahrum kenan. Wa bil ardi ka take.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Wa fil ardi, cikin duniyar da muke ciki shine ƙasa, ayatun, akwai alamomi, lil muqinina. Ka dubi yadda ƙasa yake fa, sinwanun wa ghairu sinwan. Ƙasa, kai manomi kanka ka san abin da ƙasa yake, sai kai shuka a gonanka ko wani wuri ya zama wuta wuta, kai juyin duniya ba zai yi ba. A yi ruwa, a yi ruwa, sai ka gan shi inda yake sandar. Eh, ka sa takin duniya ba zai tsira ba. Wani kuma ko baka sa taki ba, sai ka ga kawai abun na ɗagawa. Shine Allah ya ce cikin ƙasa da rayuwar ƙasa, lil muqinina, akwai abin sakarkancewa. Ranar da Allah ya kai ni Ethiopia, farin zuwa da aka kai ne da mai gida na Abdulsalam, sai na sha'awar Najeriya, amma ina tasha aka zo za a shiga mota, kowa a layi yake a nitse. Idan motar ya cika ya tafi, sai wayannan su zakuɗa. Na ce Allahu akbar, wani duniyar kenan kuma yau. Haba, ka je wurin manya mana ka gani, za ka tsaya ko ba za ka shiga mota mana ban kaɗe kai yadda ta kasa. Najeriya fa za a zo a shiga jirgi kamar da Alhaji Sani nake kallon nan, ga jirgi a tsaye, kowa da bodinsa, 110, 120, sai ga wannan ce Alhaji za ka za kuɗa ba ko ba za ka za kuɗa ba ne. Idan dai kaga ana hayaniya, ɗan Najeriya ne. Kaga irin gajejjerun nan yan uwar ka shahara falafin ɗin nan, wallahi za sauƙi, kowa ya zo aje jakansa, wannan ya zo aje jakansa, su bar jakansu su koma gefe. Inda an zo an kira su bisa tsari suna tafiya. Idan sun ga Najeriya na hayaniya sai su yi haka. Wallahi ka ji kunya, wallahi sai ka ji kunya. Kuma sai a shiga abin ƙasa ba wanda ya rage. Kai, la ilaha illallah, inna lillahi. Allah ji kan Abubakar Ikara, 2002 zan je Madina, duk za mu je Madina. Ashe yana da katon kaya. Na ce a ni yaya na kaɗan na sa masu kaya ba zan shi. Wata mata ta tsaya a gabansa ta zage shi das akan kaya tana gudu. Ku ba malaman Allah ba. Na yi bil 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 tafi addini. Ana ta faɗa. Idan ne kaga ana faɗa to ɗan Najeriya. Rashin tsari ɗan Najeriya ne. Shi yasa Allah ya ba mu shugabanni kwarkwasa. Ka san taken kwarkwasa ko? Me ya taken shi? Eh? Yawwa. To ai ka san ni mutumin kudu ne. Kwarkwasa kore mai gida da gidansa. Ya gaje gidan kuma a cinye kuɗin talakawa, a sayi katon kare a aji. Ka shiga mana. Mu gane sai ya ce mai dattijo.
وفي أنفسكم.
Ina jin ka yi.
أفلا تبصرون.
Ka ji wannan aya ba ya ce wa fi anfusikum, kanka, ka dubi kanka, ka je likitan ƙwaƙwalwa ya gwada maka yadda kanka yake. Kankan nan hula ne wannan, idan an zo yanka shi za a yi shi a cire a aje duk abubuwan kankan nan za aka gan shi. Wannan akwai inda Allah ya yi su da sun zo za su feƙe shi su cire kwakwalwar nan kokon kanka a aje a kama aiki. Wani mai dukiya ya tafi Misira, kwakwalwarsa kansa suka ce bayan wata 3 ka dawo. Ya zo ya tafi Lagos, akwai mai likita a wurin. Likita ya ce masa bayan wata 2 ka dawo. Ka ga rage wata ɗaya. To shi kuma lokacin watan na Misiran nan ya kusa, na Najeriya nan ya ƙara na uku, don na Misira ya riga ya ci watanni.
Ku saurare ni da kyau. Da ya tashi sai ya Misira. Da ya je Misira aka ce, "Yawwa, barka da zuwa, doctor ya zo." Aka ba shi kati, a kowa doctor na ganin kowa taram. Sai aka ce, "Oke ne, shiga." Yana shiga sai ga wannan doctor na Lagos. Sai ce, "Kai, ba na ce sai wata kaza ka zo ba? Su Laraba suna da doctor da ya fi mu ne. Ai ku duk ba ku ba mu kayan aiki ba ne." Kuma babba ne. Ya ce, "Ai duk ba ku ba mu kayan aiki ba ne, in an kawo ku cinye." Ya ce, "Ka koma sai wata da na baka yayi. Wai na ba su da wani aiki, kuna barin Najeriya kuna zan mu ne doktocin." Ya ce, "To gashi yau mun haɗu." Ya dawo ya ce ana shege nan. Baban gida ya cika asibitin idon nan da kaya, kafin wata 3 su Musa ne ba suka ɗauke. Wannan tabbas an yi shi, ya dawo a wa fi anfusikum. Ka dubi ido, likitansa daban, na kunne daban, na hanci daban, na haƙori daban, na kunne daban, na ƙafa daban, cinyan kama har an masa safiya. In banda Allah da yake son ka, wa zai maka haka? Yanzu kuma Allah ya zo yana kiran ka da Alƙur'ani, kana kiran wani dabba irin ka, kana cewa, "To yaya Maliki, yaya Shafi'i, yaya wannan?" Tambayan da kake yi, ka bar Allah, ka bar Allah. Mu kake kallo, amma ka kalli Qur'ani, ka bar mu ka kalli Qur'ani. Tunda mu ba ka son mu, to ka dubi Qur'ani mana. Wa fi anfusikum, ka dubi yadda kake fitsari, da an riƙe fitsari shikenan sai a ɗauke gari a je da kai likita ya ce mai kasha, maimakon a maka magani sai an yi awa 3 ana ma tambayan banza. Ka ce ka sha koko, ce to kokon na tsamiya ko na me? Kai ko kana cin uban azaba. Ya riƙe duk waɗannan shine wa fi anfusikum. In ciki ne kumbura, shi ma haka za a yi. To shi ya halicce ku, yana tambaya, ku dubi kawukan ku yadda ya maku mana. Ya ce, "Afala tubsiruna?" Ba ku da basira, ba ku da common sense da za ku gane cewa Allah shine mai komai? Ina jin ka. Wa fi sama.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Wa fi sama'i rizqukum, arzikin ku kaf ruwan sama ne. Duk wani arzikin ku ruwan sama ne, yana sama arzikin ku. Wa ma tu'aduna, azabar da aka ce za a muku ma daga sama ne. Iza shamsu, iza sama'un, wa fi sama'i rizqukum. In ba abinci ba, shi yasa gwamnatin zalunci ta ba waɗannan ƴan uwan Fulani ai ta sare gona a kashe mutanen ƙauye domin yunwa ya shigo Najeriya su yi sata ba. Ai ya shekaru aka faɗi za a yi wannan abin. Malamin ku Sheikh Zakzaky ba ya gaya wa mutane cewa nan gaba za a zo Birnin Gwari ba mai shiga? Aka ce ƙarya yake yi. To yanzu ka je, wani sulhu za yi? Ai in kai sulhu da ɗan ta'adda, kai ne wa mahaukaci. Mutumin da ranar da ya far maka ma baka san ya zo ba, kuma baroron ne za ka yi sulhu da shi? Baroron, amma baka san baroro ba. Baroro haba gana. Ai maganin tan ta'adda, a roƙi Allah ya yi maganin su, domin 'yan ta'addan na cikin gari, suna cikin gari tare da mutane. Su suke kai masu gishiri, suke kai masu wiwi, suke kai masu komai. A roƙi Allah ya yi magani irin tashi. Fa rabbis sama.
ورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Fa rabbis sama'i, ba wai ya rantse da ubangijin sama ba. Dan uwana, ka ga yanzu da ya ce rabbi, wawu harful adafi, wawu harful adaf, shi ma sai ka ce ko ka ce wa rabbi. To yanzu ya zamo Allah, ba ya rantse da Allah ba. Fa wa rabbis sama'i, ubangijin sama ya ce, ubangijin sammai ya ce, wa larabi shine kuma ubangijin ƙasai. Innahu, shi alqur'ani.
Innahu, shi Allah, la haqqun, gaskiya ne. Misla ma annakum tantiquna, yanda kuke magana haka za ta da ku. Yanda kace ayatun ce na'am, Alhaji Sirado na'am, Alhaji Sunusi Babarbare na'am, haka za a yi tashin kiyama ka kira kowa. Sai yasa ce fa wa rabbis samai, ubangijin sama, wal ardin, da ƙasa, innahu, yadda sha'ani yake da aka ce za a kashe a tayar, la haqqun, gaskiya ne. Misla, kwatankwacin, ma annakum, ku in tantiquna, yadda kuke. Malam Ibrahim, barka da yammaci. Malam, barka da haka. Kowa za a tashi zangal, kuma abin ba za a yi awa 3 ba, kuma ba za a yi awa 2 ba, kuma ba za a yi minti 30 ba, kuma ba za a yi minti 5 ba. Lokaci saƙon za a yi an gama. Dama kowa na littafi, kowa na littafi. Tun ranar da aka yi shi an san wuta za shi. Wannan shine girman Allah. Tun ranar da aka yi shi an san aljanna za shi. To me na fa wahala? Ba wani wahala. Ranar da ya yi shi ya tabbatar da shi daƙiƙi ne, ba zai gane kunsa ba, to wuta za shi. Ranar da ya yi shi ya san zai san kuri, zai san kumsa, zai san madda, zai aiki da shi, aljanna za shi. To wani magana ya ce wamtazul yawma kawai, ku tsinannu ku yi gaba. Ba wani ɓata lokaci za a tsaya ana ji kaza kaza, kai ina naka takardan, kai ina naka ID katin din, to kai ai daga Onitsha kake, ai kai ma daga Enugu kake, ai kai daga Takun kake. A ba Allah ba ne kenan, ka rena Allah kenan. Modibbo, bismillah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.